أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu a irin wannan lokaci na ranar Juma'a bayan sallar magariba zuwa lokacin shigar sallar isha'i, inda muke duba ɗaya daga cikin waɗannan littattafai guda biyu, ko dai littafin Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasuli, ko kuma wannan littafi da muke dubawa na tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, littafin Nurul Yaqin, wanda yake karantar da mu sira ta Sayyidina Rasulullah. Yau muna 27 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya, shekara ta 2022, wacce ta daidai da 26 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan masu bibiyan mu a cikin littafin sira na shi wannan littafi na Nurul Yaqin ba su manta ba, muna cikin shekara ta uku a Madina, maganar yaƙoƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna cikin yaƙin Uhudu, a irin al'amura da suka kasance a ciki na izina na muhimman abubuwan da ya kamata a ce musulmi ya duba, ya tafakkuri a ciki, ya koyi cikin bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya nisanci saba wa umarnin manzo Allah, domin muhimman al'amura waɗanda suka kasance a ciki inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ajiye sahabbai a kan dutsen Uhudu, cewa kada su bar gurin ko da sun samu nasara, ko da an samu nasara a kansu, kada su bar gurin. To amma barin su daga umarnin manzo Allah shi ya jawo aka samu nasara a kansu a farkon lamari. Kuma wa barin su wannan gurin sun shagalta ne da ɗiban ganima, kamar yadda karatu ya gabata. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne abin da malam ya tattauna da mu a kansa, cewar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Lalle waɗanda suke saba umarnin manzo Allah, a hirɗinsu fitina za ta same su ko kuma azaba mai zafi. Kuma Alƙur'ani ya ce da sahabbai, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. To wannan karatu muka biyo, sai lokaci ya cin mana, wanda babban muradi a karanta tarihi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, jin irin waɗannan al'amura mutum ya taka ɗanɗan, tunda ita Ali Imran ita ta kawo wannan magana ta yaƙin Uhudu, tun daga kan aya ta 153, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, wato aya ta 152 ce, Allah ya gaskata alƙawarin da ya muku, wato alƙawarin manzo Allah, tunda kuna motsa kafiran da ƙarfin Allah har sai da kuka samu wato saba umarnin manzo Allah, har sai da kanku ya ragu, kuka yi ja in ja a cikin umarnin annabi, kuka saba wa umarnin bayan kun ga da abin da kuke so.
Na nasara da ganima. A cikin ku akwai waɗanda suke son duniya, akwai waɗanda kuma suke nufin gidan lahira. Sannan da kuka yi haka, Allah sai juya ƙarfinku, kuka fita a guje suka biyu ku saboda ya jarrabe ku, amma ya yi muku afuwa. Allah ma abocin falala ne a bisa muminai. Wannan aya ta 152 kenan, kamar da karatu ya gabata. Yace tana lokacin da kuke hawa, kuke ma'ana hawa tudu kenan, kuke fita a guje ko juyawa ba kwa yi, annabi ya tabbata yana kiran ku yana nesa, sai gashi kun samu damuwa, kun saba umarnin manzo Allah, kuma gashi kafirai ne suka sa ku a gaba. An yi haka ne domin kada ku yi bakin ciki cikin abin da ya kubuce muku, kuma kar ku yi wato farin ciki cikin abin da ya same ku. Allah ake so ku sallama kawai. Allah wato masani ne daga abin da kuke aikatawa. Wannan ita ce aya ta 153. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin irin ni'ima kuma da ya saka musu bayan bakin ciki din, ya ba su aminci, har ma bacci yana ɗauke wasu daga cikin ku. Ɗaya wasu kuma munafukai ne, zuciyarsu ta saka musu ba gaskiya ba, suna mummunan zato ga Allah, zato irin na jahiliya. Amma suna cewa alamar da suka gudu daga fagen yaƙi kamar ai ba su da wato gaskiya ne, kamar rashin gaskiya ne yasa su haka, ko da cewar addinin annabi gaskiya ne, ai da ba za a juya a fi ƙarfin su ba. Sai Allah ya ce da manzo Allah ga musu al'amari gaba ɗaya na Allah ne, su dai bari suna ɓoye wani abu ne a cikin zuciyarsu, cikin abin da ba za su bayyana ma ba. Suna cewa ai da suna da ƙoƙari ko suna akan gaskiya ba za a iya kashe su a nan ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da manzo Allah ga musu, da kun kasance a cikin gidajenku, da waɗanda Allah ya hukunta musu a kashe su sai sun zo sun faɗi a gurin makwancinsu. Allah ya yi haka ne don ya jarrabe ku da abin da ke cikin zukatanku, kuma don ya rairaye ya tankaɗa da rairaya daga abin da ke cikin ƙirazzanku. Allah masani daga abin da ke cikin ƙirazza. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa aya ta 155 cewa waɗanda suka juya a guje a ranar da musulmai da kafirai suka haɗa a fagen Uhudu, shedan ne ya zamar da su saboda sashin abin da suka yi wato waswasi na lamarin annabi, sun saba manzo Allah, zunubi ne ya ja musu haka. To sahabbai daga cikin su waɗanda suke da imani, Allah ya musu afuwa, ya musu afuwa, domin Allah mai gafara ne mai haƙuri. Sai Allah ya ci gaba da kira mu'minai, ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku zama kaman waɗanda suka yi kafirci, waɗanda suke gaya wa ‘yan uwansu idan ‘yan uwansu sun yi tafiya a bayan ƙasa, sun yi balaguro ko sun je yaƙi. Idan munafukai ne ake magana a wannan aya, in ‘yan uwansu sun je yaƙi, idan an yi musu shahada, ko kuma su kafirai idan ‘yan uwansu sun yi tafiya a bayan ƙasa, idan sun gamu da ajalinsu sai su dinga cewa ai da sun zama a gurinmu da ba su fita gurin wannan balaguron ba. In kuma munafukai ne, cewa suna ga ‘yan uwansu da ‘yan uwansu ba su raka manzo Allah ba, da ba za a kashe su ba. Wato abin da suke faɗa kenan, da ba za a kashe su ba. Allah ya sanya haka ne don ya zama asara a cikin zukatansu suke irin wannan tunani. Allah shi ke rayawa, shi ke kashewa, Allah mai gani ne da duk abin da kuke aikatawa. Wannan ita ce aya ta 156. Ta 157 Allah ya ce idan ma an kashe ku a fagen tafarkin ɗaukaka addinin Allah, ko kuma kun mutu, ko da ba shahada kuka yi ba, gafara ta Ubangiji da rahama ita tafi alhairi fiye daga abin da kafirai suke tattarawa. Aya ta 158 Allah yana cewa ko da kun mutu ko an kashe ku, to zuwa ga Allah za a tattaro ku. Kai dai ya Rasulullahi ka yi haƙuri, saboda kai rahama ta Allah ce, ka zama mai sauƙin hali a cikin su ya Rasulullah. Da ka zama mutum mai kaushin hali, mai kakkausar zuciya, sai ya zama na dukkan sahabban ma sun gudu sun bakka, amma kai mai sauƙin hali ne ya Rasulullah, saboda kai rahama ce ta Allah. Ka yi musu afuwa, ka nema musu gafara, kuma ka shawarce su a cikin dukkan lamura. Amma idan an yi shawara, an yanke shawara, to ka dogara ga Allah, kuma ba za a sake karɓar juyawa baya ba, sai ka dogara ga Allah, saboda Allah yana son masu dogaro gare shi. A aya ta 160 Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan Allah ya taimake ku, to babu wani wanda ya isa ya rinjaye ku. Idan kuma Allah ya tabar da ku, to waye ko ya isa ba ku taimako bayan Ubangiji? Babu.
Su dai muminai abin da ake nema su dogara ga Allah. A aya ta 161 akan wanda aka nemi wannan katifa a yaƙin Badar ba a same ta ba, Allah ya ce ai ba annabi ne ya ɗauka ba. Wasu munafikai suna cewa annabi ne ya ɗauke ta. Allah ya ce ai ba ma manzan Allah ba, annabi Muhammadu cikamakin annabawa. Kowane annabi daga cikin annabawa ba wani annabi mai ɗaukan kayan mutane, mai yin gululi. Bai dace ga kowane annabi bai yi gululi. Wanda ya gululi zai zo da abin da ya gululi. Abin da ya kira gululi ɗaukan kayan ganima kafin araba, ko ɗaukan kayan gwamnati abin da ba haƙƙin mutum ba. To annabi baya yin haka, ballantana manzo Allah. Wanda duk ya gululi zai zo da abin da ya gululi ranar tashin alkiyama. Sannan a cika wa kowace rai abin da ta aikata, ba za a zalunci halittu komai ba. Allah ya ce yanzu wanda ya bi neman yardar Allah zai daidai da wanda ya juya da fushin Allah? Mumini ba zai daidai da munafiki ba, musulmi ba zai daidai da kafirai ba. Su kafirai makomarsu wuta jahannama, da su da munafikai. Makoma ta yi muni idan aka ce makoma ta jahannama ce. Su dai bayin Allah, sahabban manzon Allah, darajoji mataki-mataki suke da shi a gurin Allah. Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa. Jama'a muminai, hakika Allah ya yi baiwa ga muminai tunda ya turo musu wannan gagarumin manzo daga cikinsu, yake karanta musu ayoyi alƙur'ani kenan, kuma yake tsarkake su, yake sanar da su ilimin alƙur'ani da kuma hadisai. Da ku kafin zuwan manzon Allah su larabawa suna cikin bayyanannen bata. Ita ce aya ta 164. Aya ta 165 Allah ya ce yanzu ku muminai idan ma kun samu rashin nasara a yaƙin Uhudu, ai bara a Badar ai kun samu nasara. Yanzu yayin da musiba ta same ku, ai idan kun tuna bara kun samu ninkin haka, ba ma irin wannan ba, kun samu ninkin haka. Kuma har tambaya kuke daga ina, me dalili, me hikimar haka? Ku kuka jawo haka. Saba umarnin manzo Allah shi ja muku haka. Saba umarnin annabi, daga kanku abin ya zo, ba daga Allah ba ne. Wannan mun yi karatu akan wannan ƙwarai da gaske. Da abin da musulmai suka tsinci kansu a ciki, to su tsaya su yi tunani ina suka baro bin Allah, ina matsalar ta taso, daga gare su matsalar ta taso. Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komai. Allah ya ce abin da ya same ku a ranar yaƙin Uhud ɗin nan, to Allah yana sane, saboda Allah ya sanar da muminai ne, ya bayyanar da muminai a cikin muminai, kuma ya bayyanar da munafukai dan a ware su. Saboda Allah ya wato munafukai su san su munafukai ne. Waɗanda su munafukai ɗin nan an ce da su su zo su taimaka manzan Allah a fagen yaƙi ɗaukaka addinin Allah, ko kuma ma ko da ba su fafata ba, a yi yawa da su, a ƙara kunzumin al'umma da su. Wai sai munafukan suke cewa ai su ba su iya yaƙi ba, da sun iya yaƙi da sun buyi muminai. Allah ya ce waɗannan munafukan a wannan lokaci kusa suke da kafirai, sun fi kusa da kafirci fiye da a ce sun yi imani. Suna faɗar magana da bakunansu abin da baya cikin zukatansu. Allah masani ne da abin da suke ɓoyewa. A cikin aya ta 168 Allah ya ce su ne munafukan da suke gaya wa ‘yan uwansu da suka zauna ba su je yaƙi ba, sai suke faɗa dangane da muminan da suka yi shahada, wai suke cewa da sun bi shawararmu to ai su da ba kashe su ba. Suke faɗa dangane da sahabban da suka yi shahada, sai su dinga gorantawa suna cewa yau ba su suka tafi ba, da sun zauna a tare da mu ba a kashe su ba, da ba za a kashe su ba. Sai Allah ya ce ƙarya kuke yi, ka gaya musu ya Rasulullahi, in kun isa ku kaɗe wa kanku mutuwa, in kun isa ku kar ku mutu, in kun masu gaskiya ne. Yanzu dukkan magana nan da ake duk ba sa nan, su waɗanda suke ta wannan duk ba su, sun zama labari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa duk mumini, kada ka yi tsammani waɗanda aka sa suka yi shahada a fagen yaƙi kakkariya cewa sun ma mutu, a'a shahidai sunansu. Shine wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan, kada kai tsammanin waɗanda aka sa su suka yi shahada a fagen yaƙi cewa matattu ne, a'a bari rayayyu ne, ana azuta su suna ga ubangijinsu, kuma su suna kasancewa masu farin ciki ne da abin da Allah ya ba su daga falalarsa, kuma suna ba da bishara ma ga waɗanda ba su mutum ba, suna cewa ina ma su je ta farkin Allah ɗina su ma ɗauransu.
Har karatu ya gabata, babu wanda zai mutu ya burin ya dawo ya sake mutuwa, ya sake dawowa ya sake mutuwa, sai shahidi zai so ya dawo ya sake fafata yaƙi ana kashe shi sau 70. To shine abin da Allah yake cewa suna ba da bishara ga waɗanda ba su zo irin wannan matsayi ba, wanda suke duniya, cewa babu tsoro a gare su fa, kuma ba za su yi bakin ciki ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake isar da wannan saƙon ga mu'minai gaba ɗaya. To a wannan aya muku kwana akan aya ta 170, wato su waɗannan mu'minai shahidai da suka yi shahada a fagen yaƙi, sai Allah ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minina. Yastabshiruna, kuma suna ta ba da bishara, su fa sun samu abin da suka samu, Allah ya riga ya ba su dukkanin ni'imomi da falaloli, bi ni'imatin min Allah, da ni'ima daga Allah, fadlin da falala, wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minina. Allah baya tozarta wato ladan waɗanda suke muminai ne, bari dai Allah yana ba su lada, su ne shahidai. Allah ya siffanta su a cikin Alƙur'ani da cewa su rayayyu ne a gurin Ubangijinsu. Shi shahidi wanda in an ɗaukan kai masa shahada a fagen yaƙi, ba zai faɗa ƙasa ba sai ya ga mazauninsa cikakke a aljanna kafin ya je ƙasa. Kafin ya je ƙasa sai ya ga cikakken masaukinsa a aljanna. Ana ɗora masa kambin sarauta na girma a kansa saboda girmamawa, kuma Allah yana gafarta masa dukkanin kusakuransa, kuma Allah yana baiwa shahidi ceton mutum 70 daga ahalin gidansa, ‘yan uwansa. Za a bashi ceton mutum 70, za a bashi saboda matsayi da Allah ya bashi. Kuma Allah zai aura masa hurul ini guda 72, kamar yadda hadisi ya zo daga Miqdam dan Ma'adi Kariba yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shahidi yana da wasu manya-manyan kyawawan ɗabi'u guda shidda aka tanadan masa. Allah zai gafarta masa tun daga farkon sukansa da aka yi, kafin ya je ƙasa zai ga gidansa a cikin aljanna. Kuma Allah zai tsamar da shi daga azabar kabari, kuma Allah zai amintar da shi daga firgicin tashin alkiyama, kuma Allah zai ɗaura masa kambi na sarauta na yaƙutu, wanda wannan yaƙutun ya fi duniya da lahira alhairi. Kuma Allah zai bashi mata guda 72 na hurul ini, kuma Allah zai bashi ceton mutum 70 a cikin mutanen gidansa. Kamar yadda wannan hadisi hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ne ya rawaice shi a cikin Kitabu Fadailul Jihadi, babun nan wanda yake magana akan ladan shahidi, babun wato hadisi na lamba 1586. Ya zo a cikin Sunan na Ibn Majah a cikin Kitabul Jihadi, babun nan na falalar shahidi wanda ya rasu a fagen tafarkin ɗauka addinin Allah, hadisi na 2700 da wato 89. To wannan tanadin da Allah ya wa shahidi kenan. Su waɗannan bishara suke yi. Muna cikin maganar Uhudu dai a cikin wannan sira ta Sayyidul Wujudi. Amma yanzu ba a cikin littafin Nurul Yaqini muke ba, mun ɗauki matani wato gundarin Qur'ani ne, kuma akwai tafsiri na Firiya da tafsiri a hannunmu wanda yake sifili na farko ne, shafi na 336 daidai. Shi muke ɗauko muna duba abin da waɗannan ayoyi suka yi magana a kai, cewa suna yin bishara na samun lada da irin abin da Allah ya ƙara musu na darajoji daga falalarsa, wanda falalan nan wanda ba iyaka a gare ta. Kala-kala shahidai, shahidai kala-kala ne ƙwarai da gaske. Suna da yawa su shahidai. Akwai shahidi dai wanda da an ce shahidi shi ake magana, wato da an ce a istilahi waye shahidi, magana farko sai a kawo wanda ya rasu a fagen tafarkin ɗauka addinin Allah. Amma akwai shahidi kamar matar da ta rasu a lokacin wato haihuwa, to ita ma shahidiya ce. Da kuma matar da ta rasu wadda lokacin aurenta yayi, Allah ya jarrabe ta da rashin namijin da zai aure ta, ta dinga yin haƙuri har ta rasu a haka, to ita ma shahidiya za ta tashi. Eh, ita ma shahidiya za ta tashi. Eh, sannan da wanda wuta ta ƙone shi, da wanda gini ya ruguzo masa, kamar yadda hadisai sun gabata akan wannan, da wanda ya rasu kullum kowane dare yana karanta Suratul Ikhlas, wato qul huwallahu kenan, ko kuma yake karanta qul huwallahu din a cikin rashin lafiyar da zai rasu, shi ma shahidi ne. Wannan hadisi ne daga Abi Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi, da maza Allah ya ce shahidai guda biyar ne: akwai mai mutuwar ciwon ciki, akwai wanda ya nitse a ruwa, akwai wanda gini ya kashe shi, akwai wanda ya rasu a tafarkin ɗauka addinin Allah. Wani hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaice shi, wanda Ibn Hajar ya faɗa a cikin sharhin hadisin yake cewa an kawo mashahidai din sun kai wajen guda bakwai, su irin waɗannan shahidai da aka lissafa. Wanda wannan hadisi da ya zo a cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabul Jihadi ne da siyar, babin nan na magana shahada, wanda akwai hanyoyin shahada wadda bayan ta rasuwa a fagen ɗauka addinin Allah. Hadisin 2829 a cikin littafin Imam Bukhari. To wannan kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake faɗa sufofin waɗannan shahidai, tunda a maganar Uhud ake, sai ce allazina stajabu lillahi wa rasuli, su ne waɗanda suka amsa kiran Allah da manzan Allah. To wannan sun amsa kiran Allah da manzan Allah bayan an gama yaƙin Uhudun kenan, bayan wasu da yawa an ji musu rauni. To shikenan da yaƙin Uhud ya afku, masu shahada suka yi shahada wajen mutum 72 daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To Allah tabaraka ta'ala sai ya ƙarfafa zuciyoyin mu'mine, kuma daga baya sai suka samu nasara kuma akan kafiran. Kuma daman waccan an ja hankalinsu ne, an ba su ladabi saboda sun saba umarnin manzan Allah. To amma daga baya kuma sai ya zama sun samu ƙarfi, ƙarfin imani da ƙarfin jiki, kuma haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su daga baya. To da suka samu wannan ƙarfi, suka samu nasara akan kafirai, suka kori kafirai. To shikenan, yayin da kafirai suka gudu suka yi nesa, sai Abu Sufyana a lokacin bai musulunta ba, kamar yadda muka faɗa a baya, shi yaƙin Badar da yaƙin Uhudu, Badar a shekara ta biyu, Uhudu a shekara ta uku, kaga shi Abu Sufyana ba zai musulunta ba sai a fito Makka. To saboda haka Abu Sufyana a lokacin yana jagoran kafirai, yaga to yayaya sun yi rauni, sun raunana sahabban annabi, kuma sun sa wasu sahabban annabi ma sun yi shahada, to ya kuma me ya jawo suka kuma kore su kuma daga baya? Ya kamata ya tuntuɓi kansa. Gashi kuma daga baya suna samun wato rashin ƙarfi, kuma musulmai sun samu ƙarfi. To Abu Sufyan sai ya tafakkuri akan haka, sai ya ce a gashi mu mun musu rauni, mun kakkashe wasu daga cikin su, kuma amma mu guje musu, kai dole sai mun koma, sai an sake komawa an fafata gobe. Saboda haka gobe za a sake komawa a sake wannan fafatawa. Saboda yaƙin Uhud ya afku ne a ranar Asabar. Saboda haka sai su Abu Sufyan sai suka aiko wa manzon Allah, suka aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa to gobe mu haɗu a gurin da ake kiransa Hamra'ul Asad, wanda nan gaba za mu shiga wannan gurin. Yaƙi ne wanda ake kiransa Hamra'ul Asad. Suka ce su haɗu da su manzon Allah gobe a Hamra'ul Asad. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to tunda sun ce mu haɗu, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na fita, ko da ni kaɗai ne sai na fita, amma ina umartar waɗanda suka je yaƙi da ni jiya da su za mu fita. Duk wanda ya san ba a je yaƙin Uhudu da shi jiya ba to ba ma gayyatar sa. Waɗanda aka je wannan yaƙi da su na Uhudu, ko da akwai rauni a tare da su, to su muke so a fita gobe, ni dai zan fita ko da ni kaɗai ne, in ji manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Suka fita, da yawa daga cikin sahabbai akwai masu rauni da yawa, akwai masu rauni, ga rauni ga rauni ga rauni ga rauni, saboda an raunana su, amma kuma ba su da rauni a cikin zuciya. A zuciyarsu babu rauni, babu rauni a jikinsu ne kawai za a ga rauni kamar sun samu rauni, amma sun fito da powers. Saboda haka suka fito, wani ma an yanke kafarsa, wani ɗauko shi ma aka yi.
Wani an yanke hannunsa, amma hakan suka ansa kiran manzon Allah. Shine inda Allah ya ce allazina stajabu lillahi war rasuli. Wannan kenan, wannan kira na biyu kenan, shi abin da wannan aya take nufi kenan, kira na biyu kenan. To suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya jefa tsoro kuma a cikin zuciyar Abu Sufyana da shi da mutanansa. Sai suka aiko wa manzon Allah, suka ce a'a, yanzu alƙawarin da muka yi za mu fafata da ku gobe, gaskiya mun fasa. Eh, mu haɗu a Badar, a gurin Badar ƙarama. Daman ka sa akwai Badar ƙarama, akwai babba. Mu haɗu a filin Badar ƙarama baɗi, mu haɗu da ku. Kaga sun ɗaga sai baɗi kenan. Eh, sun ɗaga sai baɗi. Su waye to suka ji tsoro kenan? Su kafiran su suka ji tsoro. Shi sa ba a san mumini ya zama mai raunin zuciya, kada mumini ya karaya. Saboda haka sai suka ce sai baɗi. Allah sai ya siffanta manzan Allah da sabon manzan Allah, allazina stajabu lillahi war rasuli, su ne suka amsa kiran Allah da kiran manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira su don su fito, kuma sun fito. Abu Sufyana da mutanansa sun yi nufin dawowa, annabi ya musu alƙawari ya ce zai fita kuwa zuwa Hamra'ul Asadi. To kaji yanda al'amarin yake. Wannan ayar abin da take nufi kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda suka amsa kiran Allah da manzan Allah min ba'di ma asabahumul qarhu, bayan miyaku, wato miyaku raunuka sun same su a Uhudu, amma sai ga su sun ansa kiran manzan Allah, ga su sun ansa kiran Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, sun amsa kiran Annabi. Lillazina ahsanu minhum, waɗanda suka kyautata biyayyar manzan Allah daga cikinsu, suka ji tsoron Allah, wattaqau, suka ji tsoron Allah, Allah ya ce ajrun azimun, lada mai girma ya tabbata gare su. Wannan aya ta 172 kenan a cikin wannan sura ta suratu Ali Imran, wadda take bayani a yaƙin Uhud. Allah ya ce su dai waɗannan muminai, allazina qala lahumun nasu, ai su ne ko? Su waɗannan muminai su ne waɗanda mutane suka ce da su, innan nasa qad jama'u lakum fakhashawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Su ne waɗanda aka zo wai ai musu wato yaƙi na gazuwa na fikiriya, yaƙin tunani, yaƙi da baki, farfagandar baki. Wato shi Abu Sufyana ya riga ya tsorata ƙwarai da gaske, ta duk da cewar gashi a zahiri musulmai ne suka samu raunuka, amma ya firgita saboda ƙarfin Allah da Allah ya taimaki muminai. To saboda haka ya ce baɗi za a fafata, da ya ce gobe, ya ji tsoro ya ce sai baɗi. Haka karatun yake ko? Sai ya ce sai baɗi. To kuma da baɗin ta zo sai ya ji tsoro, Allah ya jefa tsoro a cikin zuciya, sai ya samu wani mutum wanda ake kiransa Nu'aym bin Mas'ud, wanda idan ba a manta Nu'aym bin Mas'ud ba, a lokacin da muka zo maganar yaƙin Ahzab, mun ga shine a ƙarshe a gazawatul Ahzab yayi imani da manzon Allah, har yau manzon Allah aiki na farfagandar yaƙi. To a lokacin da ake maganar Uhudu, ai ba a zo Ahzab ba ko? To kaga bai musulunta ba. Mutum ne mai kaifin baki, mai iya magana, zai iya tsara ma magana da zaka firgita. To saboda haka sai Abu Sufyan ya ɗau hayarsa, ya ce zan baka raƙumi 100 ka je gurin su Muhammadu Rasulullahi kenan, wai a firgita lamarin Annabi da sahabbai cewa su Abu Sufyana suna da kayan fada, suna da ƙarfi, ba za su iya tarar ainihin kafirai ba. Saboda haka sai ko ya zo ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo ya samu manzan Allah, ya ce da manzan Allah, kai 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 kai, ai waɗannan kafirai sun yi tanadin kayan fada, sun yi tanadin mayaka kala kala, kuma sun to suna nufin su tumɓuke ku gaba ɗaya ma daga Madina.
Saboda yawan adadinsu da yawan tanadinsu da yawan makamansu. To sai su manzan Allah suka ce, eh, mun ji suna da yawa, mun ji suna da kayan fada, mu dai hasbunallahu wa ni'mal wakilu, Allah ya isar mana kuma madalla da madogara. Shine allazina qala lahumun nasu, annasu a nan ana nufin Nu'aym bin Mas'ud, amma an kai shi ne da jam'i saboda wakiltar kafirai yake yi, shi yasa aka ce qala lahumun nasu, mutane sun ce da su, annasu a nan kafirai ta wakilcin Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i, suka ce innan nasa qad jama'u lakum, qala lahumun nasu innan nasa, kafiran, qad jama'u lakum, sun yi mugun tanadi a gare ku, fa kashawhum, ku ji tsoron su mana. A to wannan abin da ya kafirai, shi Nu'aym bin Mas'ud kafin ya musulunta ya ga manzo Allah, fazadahum imanan, sai wannan ya ƙara wa mu'minai ma imani. Me suka faɗa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai suka ce ai Allah ya isar mana kuma madalla da madogara. Haka ake so ɗan adam kullun ya zama na ƙarfinsa na Allah ne. Kada ɗan adam ya dinga riyawa yana da ƙarfi, a'a, Allah ya isar mana kuma madalla da madogara. Abinda suka faɗa kenan shine al-mufawwidu ilayhi al-amru huwa Allah, wanda ake fawwala al'amari zuwa gare shi shine Allah. Saboda haka suka fita tare da manzon Allah, sai suka je kasuwan nan ta Badar. Allah ya jefa tsoro a cikin zukatan zuciyar Abu Sufyana da sahabbansa, ba ma su zo ba, su kafiran ba su zo ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da ƴan kasuwa ma daga cikin sahabbansa, suka yi kasuwanci suka samu riba suka dawo, ba wata matsala da ta same su, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala zai faɗa a aya ta 174 cewa fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai gashi sun je sun yi kasuwanci sun dawo lafiya lau, sun samu arziki da ni'ima ta Allah wa fadalin da falala, lam yamsashum su'un, ko kaya bata same su ba, wato ba wani abu da ya same su na bacin rai. Wattaba'u ridwanallah, suka bi neman yardar Allah, wallahu du fadlin azim, Allah ma'abocin falala ne mai girma. To kaji yanda al'amarin ya kasance, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa waɗannan sahabbai tare da sayyidina Rasulullah, har sai ya zamana ma kasuwanci ma suka je suka yi bayan kafirai sun gudu ba su zo ba, sun ji tsoro kenan ake cewa a ba su ruwan madaci ko? Eh, sun ji tsoro a ba su ruwan madaci. Wannan hadisi ne shi ma wanda Imam al-Baihaqi ya fitar da shi daga Abdullahi dan Abbas cewa wasu tawaga sun wuce a cikin kwanakin yaƙin, wato aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan sun je ba su samu Abu Sufyan ba, suka yi kasuwanci suka samu riba mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baiwa sahabbai jari mai yawa da gaske, suka yi saye-saye na sayayya da suka yi kasuwanci suka samu ci gaban arziki, kamar yadda mai Ruhul Ma'ani ya kawo, wanda Alusi ya bayaninsa a cikin juz'i na 4 shafi na 200 da ƙwaya ɗaya. To wannan kenan. Allah ya ce fanqalabu, fanqalabu ɗin nan ai raja'u min Badar, sun dawo daga Badar, wato gurin Badar kenan, ba wai yaƙin Badar ba. Bi ni'matin, da ni'ima, min Allah, daga Allah, fadalin da falala, bi salamatin, da arziki, lam yamsasuhum su'un, ba wani abin da ya same su na cutarwa, ba wanda aka kashe, ba wanda aka yi wa rauni. Suka yi bi wato neman yardar Allah, suka bi Allah kenan da manzan Allah a lokacin fita. Wallahu fadlin azim ala ahli da'atihim, abu samu abokan biyayyarsa. Aya ta 175 kuma ca ta yi, daman ku mu'mine ku sani, inna ma zalikum shaytanu, shine ko inna ma zalikum shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Hakika daman wancan da yake baku firgici da baki shaydan ne. Wane ne a nan shaydan? Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i kafin ya musulunta, shi ya zo da dabarar firgici, kamar yadda za ga yanzu ana yaki da baki, kaji ana taiwa ana ragargaza suwa ne, ana ragargaza suwa ne. Su kuma masu irin wannan farfaganda ko da an yi musu rauni ba za su faɗa ba. Yana daga cikin dabarun yaƙi. Kuma idan mun zo yaƙin Ahzab, ai za mu ga yadda shi Nu'aym bin Mas'ud din kuma ya taimaka annabi kuma tun daga ƙarshe ya musulunta. To amma dai yanzu a yaƙin Uhudu ake, a yaƙin Uhudu ake a yanzu. To wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗin nan Da suka faɗa kamar yadda karatu ya gabata cewa Allah ya ce inna ma zalikum shaytanu, mai faɗa ɗin nan shaytan ne ya ce jama'a ta taru gare ku, yukhawwifu awliya'ahu, sai shi yana tsorata majibintan lamarinsa ne, ba dai mu'minai ba. Shaytan bai sai ya tsorata mu'minai ba. Fala takhafuhum, kada ku ji tsoron su waɗannan kafirai, wa kafuni, ku ji tsorona, kar ku saba umarnina in kuntum mu'minina. La takhafu awliya ash-shaytan, kada ku ji tsoron waliyan shaytani, ku ji tsoro na inji Allah in ku mu'mine ne na gaskiya. Wannan kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, sahabbai ne suka faɗe ta kuma suka samu nasara. Ita ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shawul Islami a nan ya ce da sahabbai suka faɗe ta, da ita Allah ya taimake su, kuma da wannan hasbunallahu Allah yake taimakon kowane annabi. Kowane annabi da ya fita daga ya samu nasara, an jefa masa kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko dai da nassi irin wannan ko da nassi sabanin wannan. Ko da nassi sabanin wannan. Allah ya taimaki dukkanin annabi da dukkanin wali a kowane farkon zamani da ƙarshen zamani. Duk mutumin da ya riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah baya wulaƙanta shi, Allah baya tozarta shi. Maganin bakin ciki ce da damuwa da tsoron wanda yake neman ya tsorata ka. Annabi Ibrahim alayhi salamu, lokacin da aka jefa shi a cikin wuta, bayan Namrud ya haɗa gangami na gidauniya na ai tattali dan a kona Annabi Ibrahim, lokacin da za a jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, sai mala'ika Jibril sai ya zo gurin Annabi Ibrahim, ya ce, ya kalilar Rahman, ya kai badaɗin Allah, kana da wata buƙata ne? Akwai wata buƙata, akwai wani gudunmawa da kake son kawo ma? Sai Annabi Ibrahim ya ce, a'a, in dai a gare ka ne ba da wata buƙata. Eh, ba da wata buƙata a gurinka. An gane? Ya ce, in dai a gurinka ne ba da wata buƙata. Sai mala'ika Jibril ya ce, a'a, ba wai ni kaina nake nufi ba, Allah. Baka da wani muradi da za a gaya wa Allah? Dama ai ni asuwa, ai shine kalma ko? Ni ba ina nufin ni ba, inji Jibrilu. A'a, Allah nake nufi, kana da buƙata a gurin Allah ne a gaya masa? Sai Annabi Ibrahim ya ce, eh, ina da buƙata a gurin Allah. Sai Jibrilu ya ce, to ka roƙe shi ce ya tsayar da kai daga cikin wannan bala'in mana. Sai Annabi Ibrahim ya ce, a'a, yo ai sanin da ya za a jefa, ai yana sani. Ai sanin da yayi za a jefa ne, ai ya wadatar da ni daga roƙe shi kuma. Wa kake ganin ya san za a jefa ni? Waye shirye jefa ni a hakika? Waye ba su ƙarfi? Ai sanin da ya shi ya wadatar da ni da ba sai na roƙe shi ba. Sai ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil kur. Hasbi Allah wa ni'mal wakil shine abin da ya faɗa kenan. Kaga hasbunallahu ce. Eh, domin tana zuwa da jami'i, tana zuwa da mufradi. Shi ma manzon Allah an koya masa ta mufradin a cikin laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim wa in tawallaw faqul hasbi Allah, faqul hasbi Allah. To kaga shi ma annabi an faɗa masa ta mufradi, an faɗa masa jami'i. Annabi Ibrahim ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kaga abin da Allah ya faɗa kenan. Sahabban manzon Allah ma su ma yayin da aka ce kafirai sun haɗu gare su, su ma hasbunallahu wa ni'mal wakil din suka yi. Da aka ce ai jama'a sun taru a gare su za su yaƙe su, za su fi ƙarfin, suka ce a hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai gashi wan qalabu bi ni'matin min Allah fadlin lam yansuhum su'un. Wani daga cikin bayin Allah, wani wali yana cewa kai gaskiyar magana ina mamaki. Ina matuƙar mamaki. Me kake mamaki? Sai ya ce mamakin mutumin da wasu makiya suka yi masa barazana, suka yi masa alkawarin za su kama shi ko za su hallaka shi, amma ya san hasbunallahu bai yi ta ba. Gaskiya na yi mamakin mutum. Ina mamakin wanda ya san hasbunallahu a ce har wani halitta, har wani abin halitta ya tsorata shi. Wannan shine babban abin mamaki. Bai ji abin da Allah ya faɗa ba, hasbunallahu wa ni'mal wakil, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un. Yanzu bai ji faɗin Allah ba, har wani mutum ya ce zai tsorata ka, zai cutar da kai, baka iya hasbunallahu ba ne malam. To kaga wannan kenan. Kaga a fakaice sanar da kai yake, sanar da ni yake. Wato Mai ya dame ka, ala gafata malam, har ka manta da hasbunallahu wa ni'mal wakil? To tun ba dai ma mu yan arewa da muka shiga cikin tasku ba, cikin abubuwa, yau kisa, gobe kisa, gida kisa, nesa kisa, a kashe ku a gidanku, a kashe ku a gidan wasu, a kashe ku a garin ku, a kashe ku a garin wasu, a kashe ku a nahiyar ku, a kashe ku a nahiyar wasu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Eh, hasbunallahu wa ni'mal wakil. An gane ko? Eh, wannan bawan Allah sai ya ce kuma wallahi ina mamaki kuma. To wani abu kake mamaki kuma? Ya ce mamakin da nake ga wanda bakin ciki ya same shi, ya shiga cikin bakin ciki da bacin rai, kuma ya san ayan nan da take cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, bai ɗau wuridinta ba. Gaskiya ina mamaki ga wanda ya shiga cikin bacin rai da damuwa, amma ya san la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kuma baya wuridinta. Wannan shine babban abin mamaki. Wanda ya ji haka yanzu bai ji inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa dangane da Annabi Yunus dan Matta ba, da ya ci gaba da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Me Allah ya ce? Fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi. Muka amsa masa addu'a kuma muka tsamar da shi daga bakin ciki da bacin rai. Wato la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin maganin bakin ciki da bacin rai ce. Waye yake cikin bakin ciki da bacin rai, to ya lizimci la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wanda zai ce kafa nawa, ko ba haka ba? Kai 313 mana gidan bakwai, zaka sha mamaki. Ita kuma hasbunallahu kai ta gidan tara, 450 kenan. Shi wannan bawan Allah ya sake cewa kuma ina mamaki ga wanda aka yi masa alƙawarin wai za a kashe shi, wai ana masa barazanar kisa, ana masa barazanar ya za a yaƙe shi, amma ya san wa ufawudu amriya ila Allah inna Allah basirun bil ibad, kuma baya yi. Shi ma wannan ya fi komai abin mamaki ma. Ai ma alƙawarin za a kashe ka, za a azabtar da kai, baka san wa ufawudu amriya ila Allah ba, inna Allah basirun bil ibad. Bayan ku gashi Allah yana cewa fawqahu Allahu sayyiati ma makaru, Allah ya tsamar da shi daga sharrin abin da suke makirci. Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Ai Annabi Musa ne ya jata. Kaga dai hasbunallahu wa ni'mal wakil Annabi Ibrahim ya jata. Hasbunallahu wa ni'mal wakil annabi ya jata, annabi Muhammadu, sahabban annabi sun jata. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin wa ya jata? Annabi Yunusa bin Matta. Wa fawudu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad wa ya jata? Annabi Musa alayhi salam. To shine wannan bawan Allah ya ce ina mamaki ga wanda ya san irin waɗannan asararai kuma yake shiga cikin bakin ciki da bacin rai har wasu ke masa barazana. To ita hasbunallahu wa ni'mal wakil kalma ce mai wato nassi ne mai kalmomi wanda ya lizimci janta adadin harufanta. Nawa ne adadin harufanta? Adadin harufanta 450. Shi yasa kullun ai mu a da'irar wazifa an gama sai an ce hasbunallahu wa ni'mal wakil 50 50, mutum tara. In ba su kai mutum tara ba sai ku raba ta dai ta zama adadin 450 ko kuma adadi na alƙalamin da take nunawa. Eh, an gane? To hasbunallahu wa ni'mal wakil ya ce wanda ya lizimce ta 450 kullu sabahin wa masa'in, dukkanin safiya da yamma, la yadurruhu shay'un, ba wani abu da zai cutar da shi, mimma khalaqa Allah, daga abin da yake halittar Allah. Ma'ana wata halittar Allah ba za ta cutar da mai hasbunallahu wa ni'mal wakil ba. Yaqulu rasulu sallallahu alaihi wasallama, a maganar yaki manzo Allah yana cewa mun dawo daga ƙaramin yaki kuma za mu koma babban yaki. Wannan abu ya dugunzuma sahabbai, ya tsorata su. Suka ce ya rasulullahi, wanne ne ƙaramin yaki, wanne ne babban yaki? Yace yaki da takobi a fagen daga shine ƙaramin yaki, amma babban yaki yaki da zuciya. Eh, hawan nafsi kaza, hawan nafsi fala tattabi'i wa bid dunya izhad bila tattabi'i, yaki da zuciya. Haka wannan hadisi ya zo a cikin Jami'ul Kabiri, musnadin nan na Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare yadda gare shi. Wato yaki da zuciya shine babban yaki. Abin da ya sa Shaykhul Islam ya kawo wannan hadisi a nan, saboda ana magana yaki, yaki da falala, babban yaki yaki da san zuciya, wanda a yanzu shi yake kashe mutane yayi. Yaki da san zuciya, mutum karara ya san ba akan gaskiya yake ba, amma sai ya dage saboda ainihin son zuciyarsa ya riga ya fi ƙarfin sa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jihadin nafsi wal hawa wa shaytan shine wato babban yaki. Amma yaki a fagen daga shi ƙaramin yaki ne, domin shi shahidi na fagen yaƙi ƙaramin shahidi ne, Amma wanda ya yaƙi son zuciya shine babban shahidi, domin shi siddiqi ne. Ulaika ma Allah, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. To su masu yaƙi da son zuciya su ne siddiƙai. Babu makawa, bawa sai ya koma zuwa ga Allah, sai ya koma zuwa ga Allah da kulliyar sai daina ganin ƙoƙarinsa, ya fawwala wa Allah, ya daina dogara da komai nasa sai da falalar Allah. Wannan shine abin da wato ake nema ɗan adam ya zama kenan. Waɗannan ayoyi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'a fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allah ya ci gaba da gaya manzan Allah, Allah yana ba manzan Allah haƙuri, ya ce wala yahzunka allazina yusari'una fil kufri. Ya rasulullah, waɗanda suke gaggawar komawa cikin kafirci, ya rasulullah, kada su bakanta ma rai. Kai mumini, in ka riƙe gaskiya, dan kaga wani ya saki gaskiya kuma amma Allah yana ta buɗa masa. Eh, ai da yawa ana haka ko na Allah ya zama cikin matsala, amma wanda ya kama hanyar shedanci sai ga yana ta samun walwala ko amma mutane su dinga ganin wannan saban shi yake jawo walwala. Ba haka ba ne. Allah ya ce da manzon Allah wala yuhzinkal ladina wala yahzunkal ladina yusari'una fil kufri, waɗanda suke gaggawar fadawa cikin kafirci kada su ɓata ma rai. Innahum lan yadurrullaha shay'an, ba za su cutar da Allah komai ba. Yuridullahu Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah, Allah yana nufi ne ba zai samu musu wani rabo a lahira ba. Shi yasa a nan kafiri sai dinga samun lafiya da ƙarfi da cin nasarori, shi na Allah ya tabugawa ya tabugawa ya dinga ganin kaman ci baya. A'a, ba haka Allah yake ba. Ai istizraji Allah yake musu. Eh, Allah yana nufin kada ya sa musu wani rabo a lahira ne. Walahum azabun azimun, azaba mai girma ta tabbata gare su. Aya ta 176 kenan a cikin wannan sura wadda take bayani dangane da wannan yaƙi na Uhudu, duk da yake an zo ƙarshen ayoyin, sai dai ci gaban wasu ayoyi zuwa inda kamar ayoyi biyu haka Allah yana cewa innal ladzina ishtarawul kufra bil imani lan yadurrullaha shay'an wa lahum adhabun alim. Innal ladzina ishtarawul kufra bil imani, waɗanda suka sai kafirci da imaninsu, munafikai kenan da kuma su kafiran, sun bar imani sun ɗauki kafirci, to lan yadurrullaha shay'an, ba su isa su cutar da Allah komai ba. Eh, ai duk waɗanda suka kafirci ba su cutar da Allah komai ba. Allah ba a cutar da shi. Eh, ba za a cutar da Allah komai ba. Walahum azabun alimun, azaba mai zafi ta tabbata gare su. Alamai suna cewa mai raɗaɗi ko? Eh, raɗaɗi da zafi wanne ne gaba ne? Ai zafi ya fi raɗaɗi ko? Wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim. Kada kafirai su yi tsammanin an ba su ƙarfin lafiya, an ba su ƙarfin dukiya, an ba su ƙarfin mulki, ga su sun daɗe suna yi. Kada su yi tsammanin jinkirta musun da muke yi wai alhairi ne. A'a, Allah ya ce inna ma numli lahum, muna dai jirkinta musu ne lizdadu isman, dan su samu damar ƙarin laifi. Eh, dan su samu damar ƙarin laifi. Kaga ashe kenan jinkirin kafiri bala'i ne a gare shi. Walahum azabun muhinun, azaba ta wulakanci ta tabbata a gare su. Aya ta 179, wadda ita ce ayar da za ta zama ƙarshen ƙarƙarewar tattauna da za mu yi a cikin wannan sura dangane da wannan yaƙi. Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. الله تبارك وتعالى أسنسا baya barin mumini ba kwankwasawa. A'a, sai an kwankwashe mumini. Allah bai kasance liyadharal mu'minina, ya bar mumini alama antum alai absabin da kuke kawai dan ka ce ka yi imani ka ce kawai Allah zai baka ba jarrabawa. A'a, Allah baya haka. Ai sai ya murza dan ya fitar da munafukai, ya fitar da muminai.
Tun azaliya daman yayi su su gane ne ai ilmu zuhurin ne. Hatta ya mizal khabisa, har sai ya bambance mummuna, shine kafiri ko munafiki, mina tayyibi, daga musulmi da kuma wanda yake mumini. Wama kana Allahu li yudli'akum ala al-ghaibi, Allah baya nuna muku gaibu sai lokacin da ya murza ya murza sai ya bayyana muku ashe dawa na munafiki ne. Walakin Allah ya tabi min rusuli man yasha, sai dai Allah yana zabar wanda ya so nuna musu gaibin daga cikin manzannin sai ya sanar da su gaibin. Kaga yastabi wane ne? Muhammadul Mujtaba. Kaga yastabi daga istiba'i ne yayi. Alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibi ala illa man irtaba min rasulin. Wane ne Muhammadul Murtada? Sayyidina Rasulullah. Muhammadul Mujtaba, Muhammadul Muntaka shine manzo Allah. Min rusuli man yasha fa aminu billah. Saboda ku imani ga Allah wa rusulihi, ku imani da annabawan Allah gaba ɗaya. Shi musulmi kam so ake yi imani da Allah, ya imani da annabawan Allah gaba ɗaya. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, babu wani annabi daga cikin annabawa wanda musulmi zai masa gani gani ko ya masa bakan magana wanda shari'a za ta yi wannan musulmin rangwame. Kafirci ne ga duk wanda ya zagi wani annabi ko ya reni kowane annabi ne, saboda idan ka taɓa kowane annabi ka taɓa manzon Allah. Kuma kaga nan saƙo ne gamsashe ga waɗanda ake da saɓanin addini da su, wanda su suna da annabawansu da suke ganin su ne annabawansu, suna da inkari akan lamarin manzon Allah. To mu abin da Annabi Muhammadu nuna mana dukkanin annabawa duk na Allah ne, kuma mun yarda da su. Bari dai kadai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi su, kuma shine na ƙarshen su, kuma shine na farkon su a zabi Rasulullahi kenan. Saboda kaga waɗanda ake ci samun saɓani da su wanda suke abokan zama a addini kamar Kiristoci kenan ko Yahudawa, mu musulmai mutanen Annabi Muhammadu mutanen Annabi Isa ne, mutanen Annabi Musa ne. Ma'ana tsakaninmu da Annabi Isa sai mu ce alayhi salam, tsakaninmu da Annabi Musa mu ce alayhi salam, da ma dukkanin sauran annabawa. Saboda haka addinin Annabi Muhammadu mai girmamawa ne ga dukkanin annabawan Allah. Wannan shine min rusulihi, yana zaɓen manzanninsa. Wa in tu'minu, idan kun yi imani, wa tattaku, kun ji tsoron Allah, falakum ajrun azimun, to kuna da lada mai girma. To Allah ya ba mu lada mai girma alfarmar sayyidina Rasulullah. Ƴan uwa, tattaunawa a cikin shekara ta uku da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato zuwa Madina, abin da ya abku a ciki, to a wannan jilsa muka kawo ƙarshen maganar yaƙi na Uhudu, wanda za mu shiga shekara ta huɗu a sati na can gaba mai zuwa. Domin sati mai zuwa insha Allah za mu duba wannan littafi ne na hadisi na Tajul Jami'ul Usuli fi Hadis Rasuli. Fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, musamman Najeriya mu ta arewa. Waɗannan matsaloli da ake fama da su na kashe-kashe da tsada ta rayuwa, Allah ya mana maganin abin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma a riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗin nan safe da yamma, 450 da safe, 450 da yamma, da duk wanda ya ji wannan ko a kusa ko a nesa, a ci gaba da yi, Allah ya ba mu zaman lafiya. Lamarin zaɓuɓɓuka da suke tunkaro mana, Allah kada ya bar mu da iyawarmu, Allah ya zaɓa mana nagari. Kuma matasa su yi hattara, kada a ba su kayan maye ko a ba su kayan aiki, kayan aikin nan na zahiri da baɗini, na kuɗaɗe ko makamai, a ce su saru wani ko su soki wani ko su kashe wani. Allah ya kare mu alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Za mu takaita a nan saboda tunkarowar mukutari na isha da yake kasantowa, yake kuratowa. Wanda yake da muradin tambaya cikin abin da muka karanta, abin da ka ji baka gane ba, kake da tambaya ko kuma ka ba mu shawara ko mu baka shawara, muna karɓar shawara kuma muna bayar da shawara kuma muna karɓar gyara. Ta ba mu akan lambar waya 07036 23 27 21. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Akwai daurin aure gobe na dan uwa da za a yi a nan ƙarfe 2 na azahar gobe Asabar. Anan za a daura insha Allah ga waɗanda suka samu damar zuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.